بسم الله الرحمن الرحيم. طاسيم. تلك آيات الكتاب المبين. نتلو عليك من نبأ موسى وفرعون بالحق لقوم يؤمنون. إن فرعون علا في الأرض وجعل أهلها شيعا يستضعف طائفة منهم يذبح أبناءهم ويستحيي نساءهم إنه كان من المفسدين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، وكل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ce gaba da karatun Alkur'ani mai girma a wannan rana ta 17 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1434. Lissafin Nasara yau 26 ga watan bakwai shekara ta 2013. Yau cikin taimakon Allah an fara, wato an kaddamar da fara gabatar da tallafi ga marayu, wanda santa da take wannan masallaci, kamar yadda aka ba da sanarwa jiya, nan ne aka fara, wanda shi kansa shugaban ƙungiya na ƙasa Sheikh Abdullahi Balalau ya samu damar halarta. Duk wanda ya halarci wannan wuri ya ga abin da ya sanyaya masa zuciya. Mafi yawan mutanen da suka zo wurin sun yi kuka, sun zubar da hawaye. Kaga yara ƙanana maza da mata Kowa da yana da uba, amma Allah ya karɓi uban, yanzu an bashi baya da uba a duniya sai ‘yan uwa musulmai. Kuma abin da ya faru ya ba da sha'awa ƙwarai da gaske. Muna addu'a wannan kwamiti na marayu Allah ya saka masa da alkhairi. Ko kuma da kuka ɗauki dukiyar ku kuka bayar domin ganin an tallafa wa waɗannan marayu, muna addu'a Allah ya zama gata ga ‘ya'yanku lokacin da ‘ya'yanku za su zama marayu.
Amin.
Ya zuwa yau marayu da aka tantance suke hannu maraya 3,300 da wani abu. Ba a san adadin da zai ƙaru daga nan zuwa ƙarshen Ramadan ba. Kuma in Allah ya yarda dukkan wayannan marayu kwamiti ta yi shiri na tallafi da za a musu cikin taimakon Allah. Sannan da mun ba da sanarwar akwai yara marayu guda 190 waɗanda bana kwamiti take so wato ya zama an fara gabatar da su makaranta ta firamare, kwamiti ta musu rijista, ta ɗinka musu uniform, ta saya musu kayan rubutu da karatu, ta ci gaba da tallafa musu har zuwa lokacin da za su gama karatu na wannan mataki. Ɗazu shi shugaban kwamiti yake sanar da mu yaran sun ƙaru daga mutum 190 yanzu sun kai mutum 280. Yara 280 nan duka marayu ne masu shekara 6. Masu shekara nawa? Shekara 6 a duniya, wanda yanzu ne ya kamata su fara karatun firamare. Kuma da yadda Allah da gudunmuwarku da taimakonku, in Allah ya yarda wa'annan yara sai sun yi karatu kamar yadda sauran yara da ke da iyaye za su yi karatu. Muna addu'a Allah maɗaukin sarki ya sa albarka a cikin rayuwar wa'annan yara marayu da kuma ilimin da suke nema.
Amin.
Mata da aka bari da marayu da dama sun halarta cikin tallafi da aka musu, hadda keken ɗinki wanda mace da ke lura da marayu za ta rinka koyan sana'a da za ta rinka yi domin ta ɗan rinka taimakawa marayan da ke tare da ita. Wannan tsari muna addu'a Allah ya ƙara masa ƙarfi, ya zama duk inda maraya yake a Najeriya, wato ko kun zama gata a gare shi. Allah ta'ala ya sa mu dace. Alaramma, ga alama mun kammala suratul Namli. Yau kuma cikin taimakon Allah za mu shiga sabuwar sura, ita ce suratul Qasas. Me Allah madaukin sarki ya faɗa a farkon surar?
بسم الله الرحمن الرحيم. طاسيم. تلك آيات الكتاب المبين.
Wannan sura, suratul Qasas, wato ita ma akwai dangantaka tsakaninta da sura wacce ta gabata, wacce ita ce suratul Namli. Akwai labaran annabawa da aka bayar a suratul Namli. To suratul Qasas ta zo da ƙarin bayani, musamman kissar Annabi Musa wato alaihi salam. Ita suratul Qasas ta ɗauko tarihin Annabi Musa ba daga lokacin da aka bashi annabci ba, wanda in kun lura suratul Namli ta fara magana kan Annabi Musa ne daga lokacin da aka bashi annabci. To amma ita suratul Qasas ta ɗauko labarin tun daga wato asali, tun daga ɗaukan cikin Annabi Musa har zuwa haihuwarsa, har zuwa renonsa, har zuwa girmansa, har zuwa lokacin da aka bashi annabtaka. Kenan ta zo da wasu bayanai da waccan sura da ta gabata ba ta zo da su ba. Sannan wannan sura ta yi bayani mai ƙarfi wato akan abin da Allah maɗaukin sarki ya magana a kansa a sura da ta gabata, akan matsayin Makka da ni'ima da Allah Maɗaukakin sarki ya musu. Ita ma wannan sura, suratul Qasas, za mu samu wani ƙarin bayani da faɗaɗawa a cikin surar. Sannan surar ta yi magana akan wato wani abu da wasu daga cikin almajiran Annabi Musa da suka fanɗare suka aikata, wanda ita waccan sura da ta gabata ba ta yi magana a kai ba.
Sannan sura ta jaddada abin da ya shafi tauhidi, ta Allah madaukin sarki da bauta. Ta yi magana kan tauhidin rububiyya, ta yi magana kan tauhidin uluhiyya, ta yi magana kan tauhidin asma wa sifat, ta yi magana akan tauhidin risala, tabbatar da annabcin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ta yi magana akan makoma da wasu abubuwa da dama wanda sura ta yi magana akan su. Muna fata Allah madaukin sarki ya amfane mu da darussan da ke cikin surar. Allah madaukin sarki sai ya buɗe ta ita ma da wasu harufa, ya ce Qasim Mim, Allahu a'lamu bi muradihi bihi. Allah shi ya san me yake nufi wato da waɗannan harufa da ya buɗe wannan sura da su. Sai Allah ce tilka ayatul kitabil mubin. Waɗannan ayoyi da ke cikin Alƙur'ani mai girma ayoyi ne da ke cikin wannan littafi waɗanda suke bayyana gaskiya, su bayyana ƙarya, su bayyana shirka, su bayyana tauhidi, su bayyana musulunci, su bayyana kafirci, kuma su yi bayani dalla-dalla, daki-daki. Duk daƙiƙancinka da rashin kan gadonka da toshewar basirarka, sai ka fahimci me ake nufi, sai dai ka kangare ka kibi da gangan. Allah ka saba ma cikin masu kangarewa. To sai Allah madaukin sarki ya ce mai a gaba larama.
نتلو عليك من نبأ موسى وفرعون بالحق لقوم يؤمنون.
Allah ya ce natlu alayka, muna karantawa akan ka ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Malamai suka ce muna karantawa akan ka nan abin da ake nufi shine muna saukarwa zuwa gare ka. Menene Allah yake saukarwa zuwa ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam? Sai Allah ya ce min naba'i Musa, wani abu daga labarin Annabi Musa. Wannan ya nuna sura bata tattaro labarin Annabi Musa gaba ɗaya ba, akwai abin da ita ma bata faɗa ba. Wasu surorin na Alƙur'ani mai girma ya zama su ne waɗanda suke ƙarin bayani a kai. Muna karantawa a gare ka na daga labarin Annabi Musa. Duk sanda aka ce naba, wato labari babba, labari mai girma. Akwai bambanci tsakanin naba'u da khabar. Wato in aka ce naba, wato labarin ana jinjina masa, ana nuna wani babban al'amari ne wanda ya faru. Natlu alayka min naba'i Musa wa Fir'aun, da Fir'auna. Allah madaukin sarki ya ce bil haqi, muna karanta wannan labari a gare ka da gaskiya. Allah ya ce liqaumin yu'minun, wato ga mutane, liqaumin ya'lamun ko liqaumin yu'minun, ga mutane masu yin imani. Malamai suka ce wannan sura tana ƙara tabbatar da annabcin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, domin Annabi bai yi zamani da Annabi Musa ba, kuma bai zauna da Yahudawa ba a zamansa garin Makka gaba ɗaya. Annabi ya fara haɗuwa da Yahudawa ne bayan hijira daga Makka zuwa ina? Zuwa Madina. A lokacin ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fara haɗuwa da Yahudawa. Amma ga ya tun yana garin Makka inda bai taɓa haɗuwa da Yahudawa ba, Allah ya ba Annabi cikakken tarihin Annabi Musa, wanda Yahudawan ma sai dai su zo wajen Annabi su nemi ƙarin bayani. To ina ya samo wannan ilimi? Lalle ya tabbata shi annabin Allah ne, daga wajen Allah madaukin sarki ya samo. Allah ka gafarta mana. Sai Allah ya ce mai a gaba larama.
إن فرعون علا في الأرض وجعل أهلها شيعا يستضعف طائفة منهم.
Na'am.
يستضعف طائفة منهم يذبح أبناءهم ويستحيي نساءهم إنه كان من المفسدين.
Allah madaukin sarki ya ce inna fir'auna, lalle fir'auna, Allah ya ce ala fil ardi, yayi girman kai wato a cikin ƙasa. Wato ma'anan ala fil ardi istakbara wa tajabbara fil ard, wato yayi girman kai, yayi dagawa a cikin ƙasa, inji Allah madaukakin sarki. Wannan shine inna fir'auna ala fil ardi. Da fir'auna ya girman kai, ya dagawa, yayi mutakabbiranci a bayan ƙasa, waja'ala ahlaha shi'a, fir'auna sai rarraba kan al'ummarsa, irin abin da ake cewa mulki na divide and rule.
Wato ka raba kan al'umma domin ka samu daman shugabantar su. Farrik tasud, raba kan jama'a in kana so ka shugabance su da sauƙi. Wanda wannan wani policy ne da 'yan siyasa suke amfani da shi, sai ya rarraba kanku ku yi ta rigima da juna, shi kuma yana murƙushe kuɗinku yana zarewa a hankali a hankali, ba ku san me ake yi ba. To irin wannan mulki na raba kan al'umma shine irin mulkin da Fir'auna ya yi a ƙasar Masar. Bani Isra'ila ma ya bi ya kasa su kashi-kashi, wasu kashin ya tura su gona su rinka yin noma, wasu ya tura su tonan ƙasa, wasu ya mai da su ɓangaren gine-gine. Duk wani aikin wahala da za a yi to su ne za su yi, amma daga ƙarshe kura da shan bugu, gardi da karɓar kuɗi. Wannan shine abin da Fir'auna ya yi wa bani Isra'ila. Shine inna fir'auna ala fil ardi waja'ala ahlaha shi'an yastad'ifu ta'ifatan minhum. Yana raunana wani ɓangare na al'ummarsa da yake shugabanta, su ne bani Isra'ila. Wato yana wulaƙanta su, yana cin zarafinsu, duk wani aikin wahala da bala'i su ake ɗorawa. Wato yuzabbihu abana'ahum, yana yanka ƴaƴayensu wato maza, da mace ta haifi ɗa namiji sai a kama shi a yanka. Wa yastahayi nisa'ahum, yana barin ƴaƴansu mata su kuma ba a yanka su, wato sai a ba su he in sun girma su kuma a tattaro su a kawo Fir'auna a fadarsa. Wato kun ga duk wata hanya da za a bi a wulaƙanta ɗan adam a azabtar da shi, babu wacce Fir'auna bai yi ba. Yuzabbihu abana'ahum wa yastahayi nisa'ahum. Allah ya ce innahu, lalle Fir'auna, in ji Allah madaukin sarki fa da kansa, ya ce kana minal mufsidin, ya kasance cikin masu ɓanna. Allah da kansa ke ba da shaida akan Fir'auna cewa yayi ɗagawa, yayi ɓanna wato a bayan ƙasa. Me yasa Fir'auna yake yanka ƴaƴan bani Isra'il? Malamai suka ce wato hikimar a bayyana take, shine yana buƙatan ya ga cewa ya raunana su ba su yi tasiri ba. Idan aka bar yara maza suka girma, su ne suke yin ilimi, suke yin kasuwa, suke shiga kowane irin fage da kowane fanni na tattalin arziki. To kenan da aka bar 'ya'yansu maza wato suka girma, to daga ƙarshe tana yiwa su yi ƙarfi su karɓi tattalin arzikin ƙasar, wata rana shugabanci ya dawo zuwa hannunsu. Malamai suka ce wannan shine dalili na zahiri da yasa Fir'auna yake kama wato ƴaƴan bani Isra'ila maza yana yankawa. Duk da cewa akwai ruwaya da aka samu, malamai sun yi ta maganganu wato akan irin waɗannan ruwayoyi. Daga cikin irin waɗannan ruwayoyi shine Fir'auna yayi mafarki wata wuta ta taso daga wajen bani Isra'ila, ta tinkari ƴan kabilarsa Kibdawa, ta bi gidaddajin su ta ƙone gaba ɗaya. Sai ya tara malaman tsubu da ƴan duba da bokaye su fassara masa wannan mafarki. Sai suka gaya masa cewa akwai wani yaro da za a haifa a cikin bani Isra'ila, shine wanda zai zama sanadiyar rugujewar mulkinka. To da ya ji wannan magana sai ya ce to ai sai in mun bari abin zai faru, to ba za mu bari ba ma balle ya faru. Daga yanzu duk ɗa namiji wanda aka haifa a cikinsu a kama shi a yanka, idan mace ce kuma a barta. To bar maganar isnadin ruwayar ta inganta ko bata inganta ba. Da ta inganta ma ai akwai rashin hankali a wajen Fir'auna. In dai har mafarkin da wannan bokan yayi da gaske ne, za a haifi wanda zai ruguza mulkinsa, yanka yara ƙanana zai hana a haifo shi zai ruguza mulkin? Ba zai hana ba. Idan wannan fasara da boka ya masa ƙarya ce ba gaskiya ba ce, to menene amfanin yanka yara ƙanana waɗanda ba su ji ba ba su gani ba? Daga nan za ka gane cewa Fir'auna bayan ɗagawa da girman kai da mutakabbiranci da yake da shi duka, bai da basira, kwakwalwarsa a toshe take. Wato wannan yake nuna maka cewa zalunci yana toshe basiran mai basira. Ko shugaba ne in ya zama azzalumi, ba ruwansa da maslahar al'ummarsa, kullum ƙoƙarinsa ya kunna musu bala'i, to wannan shugaba sai kaga ya zama daƙiƙi, sai kaga ya zama sakarai, sai kaga ya zama balidi, sai kaga a cikin shugabanni waɗanda suka taɓuka rawar gani a cikin al'ummarsu, sai kaga shi ya zama zero, babu wata gudunmuwa da zai iya bayarwa cikin al'ummar. Saboda mummunan ƙuduri da mummunan nufi a zuciya yana daga abin da ke toshe basirar ɗan adam. Allah maɗaukin sarki ka gafarta mana. To wannan shine dalilin da yasa Fir'auna ya ɗauki matakin da zai yi mai zai rinka yayyanka ƴaƴan bani Isra'ila wanda ba su ji ba ba su gani ba. Allah kaɗai ya san adadin yaran da Fir'auna ya yanka.
Duk wata mata da ke cikin Bani Isra'ila an sa mata jami'in tsaro ko jami'an tsaro SS wacce za ta rinka lura da ita. Idan ta samu ciki, to daga nan za a mata rijista, a buɗe mata fayil, a ci gaba da bibiyar wannan ciki nata har zuwa ran da za ta haihu. Tana haihuwa, jami'an tsaro da dogarawan Fir'auna za su zo. In mace ce, shikenan a bar mata ɗauki kayanta. In namiji ne, a kama tana kallo a sa wuka a yanka a wuce gaba. Wannan shine ta'addancin da aka rinka yi wa suwa, ta'addancin da aka rinka yi wa su wato Bani Isra'il. Allah ka gafarta mana. Allah ka sa wannan bala'i da ake ta kunnawa cikin al'umma musulmai, ƙarshe aka wayi gari matasan suna ta ƙarewa. Allah ya sa ba irin wannan manufar ce a ƙarƙashin wannan ƙuduri ba. Allah ka gafarta mana. Sai Allah ya ce mai a gaba, larama?
ونريد أن نمن على الذين استضعفوا في الأرض ونجعلهم أئمة فنجعلهم أئمة ونجعلهم الوارثين.
To taimakon Allah madaukin sarki kullum yana tare da masu rauni waɗanda aka zalunce su. Sai Allah ya ce wa nuridu an namunna ala alladhina stud'ifu fil ardi. Allah ya ce sai mu kuma muka yi nufi, in ji Allah, mu yi baiwa, mu tausaya wa wayannan wayanda aka wulaƙanta su, aka raunana su, aka tozarta su, aka mai da su saniyar ware a cikin al'umma. Allah ya ce bayan mun yi wannan, wa naj'alahum a'immatan, wannan shugabancin da ake amfani da shi ana zaluntar su, ana cutar su, ana karkashe su, ana zubar da jinin su, saboda kawai a ɗauki matakin ya za a yi shugabancin bai dawo hannunsu ba. Allah ya ce to mu bisa ikonmu da ƙarfinmu da power mu za mu karɓo wannan mulki da wannan shugabanci mu dawo da shi hannunsu, in ji Allah maɗaukin sarki. Shine wa naj'alahum a'immatan wa naj'alahum alwarithin. Sannan Allah ya ce za mu sanya su su zama su ne masu gado a bayan ƙasa, ya zama wannan ƙasa gaba ɗaya ta Masar da Sham wacce take haɗe duk a wancan lokaci. Allah ya ce duk za mu tattara ta mu dawo da ita ƙarƙashin waɗannan masu rauni da ake wulakantawa ana zubar da jininsu, in ji Allah maɗaukin sarki. Allah ya ce ba wannan ne kaɗai abin da za mu yi ba.
ونمكن لهم في الأرض ونري فرعون وهامان وجنودهما منهم ما كانوا يحذرون.
Allah ya ce wa numakkina lahum fil ardi, za mu ba su mazauni a bayan ƙasa, ya zama madafun iko gaba ɗaya a hannunsu yake, in ji Allah maɗaukin sarki. Wannan shine wa numakkinu lahum fil ardi. Duk wani babban ofis da kaje su zaka samu madafun iko gaba ɗaya yana hannunsu, suke sarrafa ƙasar yadda suka ga ya dace. Allah ya ce sai mun yi musu wannan abu ne da muka yi nufi za mu yi musu saboda cutarsu da zaluntarsu da aka yi. Shine wa numakkina lahum fil ardi. Allah ya ce wa nuriya fir'auna, kuma za mu nuna wa fir'auna wa hamana da hamana babban wazirin fir'auna wa junudahuma da wannan runduna tasu ta wato jami'an tsaron zalunci da ake amfani da su ana tozarta Bani Isra'ila, wato ana kakkashe su, ana wulaƙanta su, ana cin zarafinsu. Allah ya ce za mu nuna musu ma kanu ya hazaruna, abin da suka kasance suna tsoro, suna taka tsantsan, ba sa so ya faru, in ji Allah madaukin sarki, shine abin da zai faru. Malamai suka ce Fir'auna yayi abubuwa guda biyar, shi yasa Allah madaukin sarki shi kuma yau Bani Isra'ila alƙawarin abubuwa guda biyar. Menene abubuwa guda biyar da Fir'auna yi? Inna fir'auna ala fil ardi waja'ala hashi'an waja'ala ahlaha shi'an. Ɗaya kenan. Yastatifu ta'ifatan minhum. Biyu kenan. Yuzabbihu abna'ahum. Nawa kenan? Uku kenan. Wa yastahayi nisa'ahum. Nawa kenan? Allah ya ce innahu kana minal mufsidin. Abubuwa guda biyar Fir'auna yi. Da ya abubuwa guda biyar, shi kuma sai Allah ya ce zai maida masa martani da abubuwa guda biyar. Shine wa nuridu an namunna ala allazina su'ifu fil ardi. Mun samu nawa? Wa naj'alahum a'immatan. Mun samu nawa? Wa naj'alahumul warisina. Mun samu nawa? Wa numakkina lahum fil ardi. Mun samu nawa? Wa nuriya fir'auna wa hamana wa junudahuma minhum ma kanu yahzaruna. Kenan Fir'auna yayi abubuwa guda nawa? Abubuwa guda biyar. Allah ya maida masa martani da abubuwa guda nawa? Abubuwa guda biyar. Shi yasa zalunci babu inda zai je. Zalunci babu inda zai je.
Wayannan abubuwa guda biyar da aka yi da suka faru da Bani Isra'ila, kusan babu wanda bai faru da musulmai ba a Najeriya. Ko akwai wanda bai faru ba? Akwai wanda bai faru ba? Shi ma alafil ardi. Ƙarya nake? Waja'ala ahlaha shi'an yastadifu da'ifatan minhum. Ba yi ba? Yuzabbihu abana'ahum. An yi ko ba yi ba? Wa yastahayi nisa'ahum. Yana faruwa ko ba faruwa? Innahu Allah ya ce kana minal mufsidin. Kana minal mufsidin. Ah, lam yakun minal mufsidin?
Kana.
Bala, innahu kana minal mufsidin. Innahu kana minal mufsidin. To yanzu abin da muke jira abubuwa guda biyar da Allah ya wa bani Isra'ila. Abubuwa nawa? Biyar da Allah ya wa bani Isra'ila yanzu su muke jira. Ku ta addu'a cikin Ramadan ɗin nan. Ku ta addu'a. Limamai ai ta addu'a. Eh? Wa nuridu an namunna 'ala allazina stud'ifu fil ardi wa naj'alahum a'immatan wa naj'alahum alwarisina wa numakkina lahum fil ardi wa nuriya fir'auna wa hamana wa junudahuma minhum ma kanu yahzaruna. Yanzu abin da muke jira kawai wayannan abubuwa guda biyar. Ya Allah, kada ka kashe mu baka nuna mana wayannan abubuwa guda biyar ba. Allah ka gafarta mana. Me Allah ya ce a gaba larama?
وأوحينا إلى أم موسى أن أرضعيه فإذا خفت عليه فألقيه في اليم ولا تخافي ولا تحزني.
Me zai faru?
إنا رادوه إليك وجاعلوه من المرسلين.
Malamai suka ce wannan aya tana daga cikin ayoyin Alkur'ani masu ban mamaki wajen fasahar Alkur'ani mai girma. Wani ya taba jin wata balarabiya tana rera wasu baituka na waƙa da ke cike da fasaha. Sai ce ban taba jin magana mai fasaha irin fasahar kin nan ba. Sai ta ce ai kuwa haka ne baka karanta Qur'ani, da kana karanta Qur'ani da ka ji magana mai fasaha fiye da fasahata. Sai ta karanta masa wannan ayar. Malamai suka ce fasahar da ke cikin ayar, aya guda ɗaya ce tallin tal, amma ishtamalat ala amraini wa nahayaini wa khabaraini wa busharataini. Aya ce kwara ɗaya tallin tal, amma ta ƙunshi umarni guda biyu, ta ƙunshi hani guda biyu, ta ƙunshi labari guda biyu, ta ƙunshi albishir guda biyu, kuma aya ce kwara ɗaya tallin tal. Allah madaukin sarki ya ce wa auhayna ila ummi Musa, mun yi wahayi wato zuwa ga mahaifiyar Annabi Musa. Malamai suka ce Fir'auna da yana wannan ta'addanci yana ta yayyanka ‘ya'yan bani Isra'ila. Ƙarshe ƙabilarsa Ƙibɗawa sai suka ga fa yanzu ana samun matsala, babu sauran yara a cikin bani Isra'ila wanda suke aikin wahala. Idan aka ci gaba da yanka su za su ƙare, don tsofi na girma ba yara masu tasowa ana yanka su. Idan suka ƙare kuma aikin wahala kanwa zai dawo? Kansu zai dawo. Wannan yasa sai suka je suka samu Fir'auna, suka ce to Fir'auna fa akwai matsala. Menene matsala? Wayannan yara da kake yankawa na bani Isra'ila, to in sun kare suwa za su yi ta aikin wahala, mu dai ba mu saba da aikin wahala ba. Yace to ya za a yi? Suka ce to dole a ɗau mataki. Sai Fir'auna ya sabuwar doka, yace to daga yanzu idan wannan shekara an yanka yara ƙanana, to shekarar da za ta biyo baya kada a yanka. Shekara ta gaba sai a yanka yara ƙanana, sai a sake tsallake shekara ɗaya sannan ba a yanka ba. To shekarar da ba a yanka yara ƙanana, malamai suka ce a wannan shekarar aka haifi Annabi Haruna, yayan Annabi Musa alaihi salam. Shi kun ga babu matsala ko? To shi Annabi Musa wanda da shi Allah zai yi amfani ya ruguza gwamnatin Fir'auna, sai Allah ya ce to shi a bashi sai shekarar da ake yanka yaran Ake yanka jariran, to sai a shekarar za a haiho shi, dan a nuna wa Fir'auna zakaran da Allah ya nufa da cara, ko ana muzuru, ana shaho, ana shirwa, sai yayi. Wannan shine abin da ya faru. To yanzu ga mahaifiyar Annabi Musa ta samu ciki. Tun da ta samu ciki ta shiga damuwa, ta rasa inda za ta sa kanta, saboda ga alama yaron za a haife shi a shekarar da ake yanka jarirai, a wannan shekarar za a haifi yaron. To yanzu mahaifiyar Annabi Musa, sai Allah madaukin sarki sai yake magana da ita. Allah ya ce wa auhayna ila ummi Musa. Mahaifiyar Annabi Musa ta haifi Annabi Musa yanzu a wannan lokaci, ga ta cike da tsoro, bata san menene zai faru ba. Da dogarawan Fir'auna sun iso, to ta san wannan jariri kwanansa ya kare, yanka shi za a yi. Sai Allah ya wahayi zuwa gare ta, ya ce wa auhayna ila ummi Musa, sai muka yi wahayi zuwa ga mahaifiyar Annabi Musa. Me muka faɗa mata? An ardi ehi, ki reni wannan jariri naki idan kin haife shi, kada ki damu da za a zo a yanka shi, a ki riƙe kayan ki, ki rene shi. Shine wa auhayna ila ummi Musa an ardi ehi. Allah ya ce fa iza kifti alaihi, idan kin ji tsoro a kansa cewa jami'an tsaron Fir'auna za su zo su yanka shi, to fa alqihi fil yammi, ki ɗauke shi ki je ki jefa shi cikin teku, inji Allah madaukakin sarki. Ki ɗauke shi ki kai shi cikin kogi ki jefa shi. Ruwa me yake yi? Kogi kisa yake yi. To yanzu kogi da yake kisa, ta kaiwa kogi dan yare nan mata, ta jefa shi a cikin ruwa, inji Allah madaukakin sarki. Shine fa iza kifti alaihi fa alqihi fil yammi. Sai Allah ya ce me? Wala takafi, kada ki ji tsoro, a wai idan kin jefa shi zai halaka, a Allah ya ce ni ne mai kare shi. Wala tahzani, kada ki bakin cikin wai zaki rabu da shi, a ko ki rabu da shi zan dawo miki da kayanki. Inna radduhu ilayki, Allah ya ce lalle mu masu dawo miki da ɗanki ne, wannan ɗan naki za mu dawo miki da kayanki, inji Allah madaukakin sarki. Bayan mun dawo da shi, Allah ya ce wa ja'iluhu minal mursalin, za mu ba shi appointment ya koma manzo annabin Allah, ya ci gaba da isar da saƙon Allah, inji Allah madaukakin sarki. Malamai suka ce kun ga wannan ayar wa auhayna ila ummi Musa, wannan menene? Labari ne. An ardihi, kirene shi, wannan menene? Umarni ne. Fa iza kifti alaihi, idan kin ji tsoro akan shi, na'am, labari ne. Fa alqihi fil yammi, to ki jefa shi cikin kogi, wannan menene? Umarni ne. Wala takafi, kada ki ji tsoro, wannan menene? Wala tahzani, kada ki bakin ciki, wannan shi ma menene? Hani ne. Inna radduhu ilayki, lalle mu za mu dawo miki da kayanki, wannan kuma menene? Albishir ne. Waja'iluhu minal mursalina, wannan ma menene? Shi ma albishir ne. Wasu malamai suka ce ma a cikin albishir din guda biyu a nan labaran guda biyu suke. Aya kwara ɗaya tallintal ishtamalat ala amraini wa khabaraini wa nahayaini wa busharataini, ta ƙunshi abubuwa guda takwas a cikin aya guda ɗaya. To yanzu ga mahaifiyar Annabi Musa ta yi me? Ta haifi Annabi Musa alaihi salam, ga kuma abin da Allah madaukin sarki ya gaya mata. To me ya faru a wannan lokaci? Ga alama mahaifiyar Annabi Musa ta zaɓi zaɓi na biyu da Allah madaukin sarki ya bata. Menene zaɓi na farko? Shine ta reni kayanta. Menene zaɓi na biyu? Shine ta jefa shi a cikin kogi. To ta zaɓi ta jefa shi a cikin kogi domin tana jin tsoron kan wani abu ya same shi idan yana tare da ita, hankalinta ba zai kwanta ba. Shikenan sai ta samu akwati, tana samu akwati ta yi shimfiɗa a cikin akwatin, sannan ta ɗauko jaririn ta kwantar da shi a ciki, ta mai da akwati ta kulle, ta ɗauka, malamai suka ce da maraice, wato da ɗan duhu-duhu yadda ba za a ganta ba, ta je bakin ruwa. Dama ba nisa, gidanta a bayan gari yake, ba nisa tsakanin gidan da bakin kogi. Tana zuwa shikenan ta ainihin wato jefa akwati a cikin ruwa, ruwa ya ɗauki akwati, ta ƙurawa akwati ido, tun tana ganin akwati har akwati ya ɓata. Sannan ta kamo hanya ta dawo ina? Ta dawo gida a daidai wannan lokaci. To me faru, alarama?
فالتقطه آل فرعون ليكون لهم عدوا وحزنا. إن فرعون وهامان وجنودهما كانوا خاطئين.
Allah madaukin sarki ya ce faltaqadahu alu fir'auna, jama'ar gidan Fir'auna sai suka tsinci wannan akwati. Su wane ne jama'ar gidan Fir'auna? Qur'ani bai faɗa mana da wa da wane ne ko su wane ne ba, sai dai maganganu da malamai suka yi ta yi. Wasu suka ce dogarawan Fir'auna ne, a bakin ruwa sai suka hangi akwati. Wasu suka ce a Kuyangin matar Fir'auna ne, suna bakin ruwa suka hangi akwati. To koma dai wane ne a ciki, idan mutum ya hangi akwati a cikin ruwa zai yi ƙoƙari ya san menene a ciki. Nan take suka shiga da gudu, aka kamo akwati, aka jawo akwati, aka fito akwati daga cikin ruwa. Na'am, abin da zai fara zuwa mutum a zuciya shine dukiya ce a ciki. Ana budewa, maimakon a ga dukiya sai ga jariri wato a kwance wato a cikin akwati, lafiyayyen jariri kyakkyawa da ransa yana motsi yana shure-shure yana cikin akwati a wannan lokaci. Ai kaga kowa sai ya ja daga baya, ko zaka buɗe akwati kaga jariri ka tsaya wurin. To me ya faru a wannan lokaci Allah ramma? Faltaqadahu alu fir'auna. Allah madaukin sarki ya ce wato mutanen gidan fir'auna sai suka yi me? Sai suka tsince shi. Sai Allah ya ce li yakuna lahum aduwan wa hazana. Wannan shi ake cewa lamu sayrura, wato domin jaririn nan gaba ya zama abokin gaban su kuma ya zama bakin ciki a gare su. Ina fata an gane wannan. Sai Allah madaukin sarki ya ce inna fir'auna, lalle fir'auna wa hamana da hamana wa junudahuma da rundunarsu, wa'annan dogarawa da suke amfani da su suna cin zarafin bani Isra'ila. Allah madaukin sarki ya ce kanu khadiina, lalle sun kasance masu ganganci, sun daɗe suna ganganci a bayan ƙasa. To amma shi ganganci kullun yana da ƙarshe, a juri zuwa rafi, wata rana in ba sa abu ba tulun zai fashe a can a baro shi a dawo. Allah ka gafarta mana. To me ya faru a gaba Alaramma?
وقالت امرأة فرعون قرة عين لي ولك لا تقتلوه عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا وهم لا يشعرون.
La taqtuluhu. Nan take sai aka ɗauki jariri aka taho da shi gidan Fir'auna, aka kawo shi wajen wato ita uwar gida matar Fir'auna a wannan lokaci. Ana kawo mata jariri, wato Her Royal Highness tana karɓan jariri, ta kalle shi kyakkyawan jariri. Dama shi Annabi Musa da soyayya Allah ya kare shi, da soyayya Allah ya tsare rayuwarsa. Tana kallon jaririn sai ta ji tunda ta zo duniya ba ta taɓa ganin ɗan adam ko jariri da take ƙauna ba kamar wannan jariri. Saboda haka nan take aka kira Fir'auna. Fir'auna ya zo, to kun san Fir'auna criminal ne. To da yake criminal ne, yana kurawa jariri ido sai ji bai da jaririn ba. Yana kurawa jariri ido ya ce kai, wannan ban yarda da shi ba. In ba sa abu shine jaririn nan da zai kawo mana matsala. A je a nemo adda. In ji wa? In ji Fir'auna. Zai yi mai kenan? Zai kashe jariri. Daga ganin shi ya ji kai bai gamsu ba. Ka san idan mutum criminal ne sosai. To a lokacin matar Fir'auna sai ta yi magana. Wa qalat imra'atu fir'auna, buɗe bakin matar Fir'auna sai ta ce qurratu ainin li walak. Ya kai Fir'auna, ai wannan jariri sanyin ido ne a wajena, kuma kai ma sanyin ido ne a wajenka. Da wannan ne malamai suka ce akwai buƙatar mace ta zama ta iya magana. Matanmu da dama ba san yadda ake yin magana ba. Idan ta zo tana magana sai ta zubar da magana sai ka ce kashin agwagwa. Ba ta sanya ake magana da miji ba. Idan ana magana da mai gida, ba wai haka nan kai kowace magana ake ɗebowa kawai a jefa wa mai gida ba. Shi mai gidan ana magana da shi sai an zaɓo kalmar da tafi ɗanɗano, kalmar da tafi test, wacce za ta shiga cikin zuciya. Irinta irinta ake zaɓowa, sannan kalmar a mata kwalliya da ado kamin a miƙa ta zuwa ga mai gida. Mace idan ta iya magana ba wahala ta samu kan miji. Shi miji sauƙin kai ne da shi, duk zafin kansa, wato duk fushinsa, duk zafin da yake da shi a cikin gida, idan mace ta iya magana sai ta sauko da shi ƙasa. Sai dai idan bata iya mai ba, bata iya magana ba. Amma mace in bata iya magana ba, wato ko hira ma ba za ka ji daɗin yi da ita ba. To ya za ka ji daɗin fira da ita? Yanzu ko wata matar sai kai ka ɗan samo su labaranka daga waje, wai kai ala wa abin nan ga mai gida an zo an zauna ana taɗi, kana ba ta labarai na awan, sai ka ba da labarin, ka ba da labari, kana sa full stop, ta ce kai saurara ni ban gane ba, to ka ce wallahi tallahi haka kai.
Da Allah zaka ci gaba da ba da labari? Ba sai ka jawo fulo ka kalli bango ka ci gaba da bacci ba? Yau abin da ya fi maka sauƙi kenan. Kuma daga baya sai ta zo ta yi ta surutu, ta ce ita mai gida in yana ɗakin wace ce baya bacci da wuri har ƙarfe 1 na dare za ka rinka jin dare shi daga waje, amma ni da ya zo ɗaki na ƙarfe 10 sai ya fara gyangyaɗi. To ni ɗaki na an mai da shi ɗakin bacci. Ke ce kika mai da ɗakin ki ɗakin bacci. Waccan ta iya taɗi ne, ta iya magana ne, kamin ya zo ta shirya 'yan labaranta, ta sha kwalliya, ta sha ado, ga 'yar kwalisa kwalisa da 'yar rangwada rangwada haka, tana dan masa magana, tana dan karere murya, tana hadawa da dan murmushi, kuma tunta yana dan lotsawa. Dan me ba zai kai ƙarfe 1 na dare ba? Dan me ba zai kai ƙarfe 1 na dare na fira ba? Ke kuma kin zo a cikin gida dunkun dunku, sai ki ce sai yayi labari, to sai ina zai yi labari? Dan labaran da ya zo da su kamin ƙarfe 9 sun kare, ke baki da contribution. Kin ga dole kin jefa mai gida cikin halin kakani kai, bai da zabi banda ya tada kai da fulo ya bacci. Allah ka gafarta mana. Mata ku dage ku koyi wannan. Ku kalli zafin kai da ta'addanci irin na Fir'auna da Qur'ani ya ba da labarin sa. Dan ta'adda irin Fir'auna da Qur'ani ya ce inna Fir'auna ala fil ardi. Qur'ani ya ce innahu kana minal mufsidina. Amma sai ga matarsa saboda iya magana ta shawo kansa. Ku kalle da take magana da shi. Wa qalat imra'atu fir'auna, matar Fir'auna sai ta ce qurratu aini li walak. Wannan yaro ai sanyin ido ne a gare ni kuma sanyin ido ne a gare ka. Da yake ta san Fir'auna mutakabbiri ne, girman kai ne da shi. Me tace da shi? Sai ta ce la taqatuluhu, ranku ya daɗe, kar ku kashe shi. Ba ta ce la taqatulu, kar ka kashe shi ba, saboda ta san mai girman kai ne. Bari ta tara masa ƙasa kamar da mutane da yawa take magana. La taqatuluhu, ranka ya daɗe, kar ku kashe shi. Zai ji amai da shi babba ko ba zai ji amai da shi babba ba? Sai ta ce asa an yanfa'ana, muna fata wannan yaro ya amfane mu, aw nattakizahu walada, ko ma mu riƙe shi a matsayin ɗa. Sai bata faɗa masa amfanin da yaron zai mata shi kadai ba, sai ta gaya masa amfanin da yaron zai masu su nawa? Su biyu, da shi da ita. Shi mai gida yana da wani abu, yawanci masu gida suna da son zuciya. Idan kina neman wani abu a wajen mai gida, kar ki nuna masa amfanin da abun ke zai miki, nuna masa amfanin da abun zai mashi shi, to zai fi biya miki buƙata da gaugawa. Amma in kika nuna masa ke kadai ce abin zai amfana, to ba zai ɗauki abin da muhimmanci ba. Wannan ɗabi'a ce ta masu gida, ba sani ba ko kun gane wannan. Yanzu misali, akwai abin da mata suke cewa greta, wanda suke ɗan yin markaɗe da shi, ɗan tattasai da ɗan tumatir da ɗan albasa ko, wanda akan sanya hakan nan da hannu a ta jujjuyawa sai ya zama an markaɗa shi. To kaddara kina so mai gida ya siyo miki shi a kasuwa, to in ya tashi zai tafi, kada ki ce mai gida ni gaskiya daka tattasan nan wahala yake mun, ka siyo min gireta in rinka markaɗawa da shi. Sai ce yanzu daka tattasan shi ne matsala. Ki bincika ki ji, kakanninmu lokacin ba injin niƙa sai sun surfa su daka su tankaɗe su yi waye waye da to me kike a cikin gidan? Dan tattasan, duk tattasan nawa yake da zaki ce ba za ki markaɗawa ba? Sai kin daɗe kina drama da shi kamin ya siyo. Me yasa? Saboda kin faɗa masa amfanin da abin ke zai miki. Ba injin markaɗe ba ne a je a kai mana. Amma da yayin da kike so ya siyo, sai kika ce mai gida, eh, kaga kana yawan yin baki masu mutunci, bai kamata a ce kayi baki masu mutunci a kawo musu abinci su ji miyar tana wani hamami hamami hakan nan ba. Sau da dama idan mun tura markaɗe a markaɗo, sai ka samu an markaɗa wake, sai a je a kai. Masu injinan nan ba kirki ne da su ba, sai su zuba a kai, sai ka ji kullun yayi wani hamami hamami, ko an yi miyar ba za ka ji ta gamsa yadda ya kamata ba. Mutum kaman ka mai mutunci da matsayi, ya kamata in an zo gida aka ci abincin gidanka a yaba. Da za ka sayo gireta, duk da cewa dai wahalar sha'ani ne da ita, ka yi ta fama gugu. Ina ba ta gane. Da za ka samu mana, duk da wahalar da ke ciki, saboda dai mu fita kunya, da za mu daure mu yi. Sai ce shi yasa nake son ki ta sallah, saboda kirki. Allah ya miki albarka. To yanzu dakata, gireta guda nawa kike so a siyo? Guda biyu za a siyo ko guda uku? Saboda yanzu ta faɗa masa ta ina abin zai mai Zai amfane shi.
Zai amfane shi.
Ba ta gaya masa ta inda ita zai mai ba, zai amfane. To duk wanda yana cikin hikimar da mata ba su da shi. Duk sanda zaki magana da mai gida, sai kin san hanyar da zaki bi ki magana da shi, sai ki ga ya biya miki buƙatar ki, kuma yana cike da farin ciki, yana cike da nishadi, kuma yana ƙara sa miki albarka. Allah ta'ala ya samu dace. Shi yasa sai ta ce masa qurratu aini li walak, La taqatuluhu asa an yanfa'ana, sai ta ce auna takizahu walada. Yana jin wannan dama mai girman kai ne, sai ya girgida kai ya ce uwar gida, magana ki nan gaskiya ce, ki riƙe yaron a lura da shi. Allah ya ce wa hum la yash'urun. Sai Allah sarki, ba su san me yake faruwa ba. George Bush ne ya tsinto Osama bin Laden ya kawo White House. Ya tsinto bala'i ko bai tsinto bala'i ba? Me Allah ya ce a gaba, Laraba?
وأصبح فؤاد أم موسى فارغا.
Yawa.
إن كادت لتبدي به لولا أن ربطنا على قلبها لتكون من المؤمنين.
Maimaita mana aya, maimaita mana aya, Laraba.
وأصبح فؤاد أم موسى فارغا.
In kadat.
إن كادت لتبدي به لولا أن ربطنا على قلبها لتكون من المؤمنين.
Kar ku manta mun ce mahaifiyar Annabi Musa ta sa Annabi Musa akwati, ta je ta jefa ina? Ta jefa cikin kogi. Na'am, ta dawo gida ta kwanta. Da Allah za ta iya bacci? Ba za ta iya bacci ba, a irin ƙauna da soyayya da ke tsakanin uwa da ɗa. Shi yasa Allah ya ce wa asbaha fuadu ummi Musa fariga. Zuciyar mahaifiyar Annabi Musa ta wayi gari ba komai a ciki banda tunanin ɗanta da ta jefa cikin ruwa. Ɗanta da ta jefa cikin ruwa shi kaɗai take tunani. Shi ta kwana tana tunani, ba komai a cikin zuciyarta, in ji Allah, in banda wannan jariri nata. Tana to wannan yaro kuma koya Allah yi da shi. Tana nan sai ta ji labarin ga yaro can an tsince shi a gidan Fir'auna. Allah ya ce in ka da kingin kiris latubdi bihi, da ta je ta ce kai ku bani ɗana ne. Allah ya ce laula an rabadna ala qalbiha, ba dan mun yi wani ɗauri akan zuciyarta ba, muka bata wani haƙuri da za ta iya dannewa ya zama bata je ta tona asirin yaron ba. Allah ya ce litakuna minal mu'minin, domin ta kasance cikin masu imani, masu yadda da kaddara. Malamai suka ce wannan ayar tana daga cikin ayoyi da suke ƙara tabbatar wa musulmai masu imani cewa kaddara menene? Kaddara wato rukuni ce daga rukunan imani. Dole ka yadda akwai kaddara. Duk abin da ya faru ka yadda wa ya kaddara? Allah ya kaddara. Da daɗi ba daɗi, wa ya kaddaro? Allah ya kaddaro. To wannan ne dalilin da yasa Allah madaukakin sarki ya sa haƙuri a zuciyar wannan baiwa Allah, ta daure, bata iya zuwa da kanta ta ce wannan yaro ɗanta ba ne. Amma duk da haka akwai abin da ta yi a wannan lokaci, Allah rama, me ta yi?
وقالت لأخته قصيه.
Na'am.
فبصرت به عن جنب وهم لا يشعرون.
Wa qalat li uktihi, nan take sai ta faɗa ga ƴar uwarsa. Ƴar uwar wa kenan? Ƴar uwar Annabi Musa. Tace qussihi, wato bi mana sawun shi. Shine ma'anar me qussihi. Daga nan aka samu kalmar kissa. Wato an ce kissa bin sawun labari, bibiyar abu ya aka ya faru, daga ina ya taso, ina aka kwana, shi ake cewa kissa. Wato qalat li uktihi qussihi, sai ta ce wa ƴar uwarta bi mana sawunsa, bibiyo mana labarinsa, nemo mana musan wani hali yake ciki. Nan take wannan yarinya sai ta kama hanya, sai ina? Sai gidan Fir'auna. Ta je ta samu an cika, labari ya cika ko ina. To amma yarinya she is very brilliant, ba ta je gidan ta kura ido ta ga me yake faruwa ba. Fa basurat bihi, sai ta tsaya tana dan hangen Annabi Musa da abin da yake faruwa a gidan Fir'auna. An junubin, ai an bu'udin, wato daga nesa, ba ta yi ta matso kusa ba. Wato wahum la yash'uruna, su ba su san ma cewa wannan yarinyar SS ce, ƴan leƙen asiri ba, ta zo ta leƙa asiri ta ga menene yake faruwa a daidai wannan lokaci. Ina fata an gane wannan. Shine fa basurat bihi an junubin. Wasu malamai suka ce fa basurat bihi an junubin, da ta zo maimakon ta kura musu ido sai ya zama ta kalli gefe, sai ta gefen idanu take leƙowa ta rinka lura da abin da yake faruwa ba tare da su sun san ma su ne take kallo ba. To ya kai a wannan lokaci, Alaramma?
وحرمنا عليه المراضع من قبل فقالت هل أدلكم على أهل بيت يكفلونه لكم؟
فقالت هل أدلكم على أهل بيت يكفلونه لكم وهم له ناصحون.
To a daidai wannan lokaci ga yaro an samu a gidan Fir'auna. Na'am, dole a nemo wacce za ta shayar da shi, tunda menene, yaro ne jariri, yana da bukatan wato madara wacce zai sha. To nan take sai aka ba da sanarwa, duk matar da take shayarwa tana iya zuwa ta karɓi wannan yaro domin ta shayar da shi, wato a biya ta. Kenan yanzu gwamnati ce za ta biya. Duk matar da za ta yi wannan aikin, kun ga wato za a biya ta da dukiya mai yawa kenan. Wannan yasa mata suka taru da yawa. Kowace mata in ta zo da an miƙa mata jaririn, in ta bashi nono sai ya ƙi kamawa. A ce to ke baki da rabo, miƙa ta kusa. In an miƙa mata sai ya ƙi kamawa. Shine ma'anar wa harramna alaihi almaradi min qablu. To ita wannan yarinya ga ta tazo tana kusa, sai ta matso, faqala sai ta ce hal adullukum ala ahli baitin, shin in nuna muku mutanen wani gida wanda yakfulunahu lakum, za su iya renan wannan yaron a madadinku, kuma wa hum lahu nasihuna, wato kuma su masu nasiha ne a gare shi, su masu so mashi alheri ne. Ana faɗin wannan maganar, ka san Fir'auna mai laifi ne. Nan take sai ya ce to ba mu gane ba, za su yi mashi nasiha kenan su suka haife shi. Sai ta ce a ba fahimce ta ba ne, ai abin da take nufi wa hum lahu nasihuna, ai wa hum lil maliki nasihuna, wato suna girmama sarki, suna so wa sarki alkhairi, tunda dai harkar nan sarki ne ya ce ayi, to a shirye za su yi ta. Ce ya to ba matsala, ba matsala, aje a kira su. Yarinya tana da wayo ko ba ta da wayo? To me ya faru a wannan lokaci, Allah rama?
فرددناه إلى أمه كي تقر عينها ولا تحزن ولتعلم أن وعد الله حق ولكن أكثرهم لا يعلمون.
Nan take aka ce to maza ki je ki kira ta. Kawai tana zuwa ta je ta samu wata ce to kin ji halin da ake ciki, maza taso ki taho. Shikenan ta taso ta taho. Tana zuwa aka mika mata jariri, ana mika masa, tana karɓarsa, tana ba shi nono, sai ya gane mahaifiyarsa ce. Sai kawai jariri ya kama nono ya rinka sha yana zuƙa a wannan lokaci. Gaba ɗaya su Fir'auna da kowa sai a kalli wannan, a kalli wannan, murna da farin ciki ya kama su. Ce to ke, to ya za a yi, nawa za a biya ki? Ta ce to gaskiya fa ni ina da abubuwa da yawa, in za ku iya ɗaukan nauyi ku ɗauka. In ƙarshe aka shiga jinga, sai da aka yi jinga dukiya mai yawa. Ta ce to ni fa gaskiya ba zan iya tarewa a nan ba, dole ina gida, sai dai in kun yarda in ɗan rinka tafiya da shi ana ɗan dawowa da shi. Aka ce a babu matsala, mu dai abin da muke buƙata yaron ya rayu, kar wani abu ya same shi. To amma in har zaki tafi da shi gidanku, ai akwai buƙata a ɗan yi rushe-rushe, a ɗan gyara gidan, kuma a sa tsaro da security. Yaron ba zai samu matsala ba. Kai ga wani ikon Allah, Allah ya dawo mata da ɗanta. Allah ya ce faradadnahu ila ummihi. A waccan aya Allah ya ce inna raduhu ilayki faradadnahu ila ummi. Kai ka ji wata magana daga Allah, inna raduhu ilayki faradadnahu ila ummihi kai ta qarra ainuha, domin idanunta ya sanyi, wala tahzan, yadda zai zama ba za ta yi bakin ciki ba, wali ta'lama anna wa'adallahi haqqun, kuma dan ta san alƙawarin Allah gaskiya ne. Sai dai mai Allah ya ce?
لكن أكثرهم لا يعلمون.
Walakin na aksarahum la ya'lamun, sai dai mafi yawan mutane ba su sani ba alƙawarin Allah gaskiya ne. Allah ka tabbatar mana da alƙawarinka a cikin wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Kun ga yanzu Allah ya ce ya dawo da Annabi Musa zuwa ga wa? Zuwa ga mahaifiyarsa. Allah ya cika mata alƙawari ko bai cika ba? To ashe Fir'auna zai shiga bala'i, abin da yake tsoro ma ashe a gidan nasa zai tashi. Jaririn da yake tsoron ashe shi zai ciyar da jaririn, ya shayar da jaririn, ya ba jaririn tsaro da security, sannan jaririn daga ƙarshe ya yi bulldozing ya ruguza gwamnatin tashi. Wani aiki sai wa? Allah ka gafarta mana. Wata baiwar Allah, Hajiya Safiya Umar, ta ba kwamitin marayu gudunmuwa ta naira 10,000, Allah ya saka mata da alheri. Akwai Bekaji Muslim Women Association, su ma sun ba kwamitin marayu gudunmuwa naira 5,000. Wani bawan Allah da ba san kowaye ba ya je banki ya tsumbula naira 110,000 a cikin kwamitin marayu. Babu wanda ya san kowa ne, amma Allah madaukin sarki ya san shi.
Kamar yadda muka ce an fara rabawa marayu tallafi a wannan santa ta Dubeli, za a ci gaba da raba wannan tallafi a yau, a gobe in Allah ya kai mu. Saboda haka marayu da wakilansu sai su je su ci gaba da karɓa. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.